Mun sha yin kissar buɗin Maka a nan ko, wanda a nan ma Abu Sufyan ya musulunta, wanda kissar musulunta Abu Sufyan shi kansa akwai ban mamaki da kuma irin ɗabi'a da irin wato halaye mai kyau na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah zaka san Allah ne a gabansa, ba ramuwar gayya ce a gabansa ba. Saboda duk yaƙe-yaƙen da aka yaƙi manzo Allah da shi, Abu Sufyan shi ke jagoranci a je yaƙi annabi. Amma Abu Maka da Abbas ya kawo Abu Sufyan, manzo Allah kawai ya karɓe shi. Wanda sai na Umaru zuciyarsa ta yi kunci saboda ganin abin da yawa annabi, ya kamata wannan a ce an sahara kansa. Domin manzo Allah da ya zo cikin dare ne ya yi sansani a wajen garin Makka, fitilu da yawa. Abu Sufyan shi kuma jagora ne a Makka, ya dinga gano haske. Ka san akwai haske a nesa, in dai da yawa ne ko mai ƙarfi ne, duk nesa zaka dinga hango shi. Ya dinga gano, ya fito ya ga wani irin wato runduna, ya san duk wanda ya yi runduna ne ya zo to ya gama da Makka, Makka ta ƙare. To garin saukowa zai zo iko ba ya za a yi, sai suka gamu da Abbas. Shi kuma Abbasu amma manzo Allah yana yawatawa, ya ganshi, yace Abu Sufyan kai ne? Yace Abbas dama abokinsa ne. Me ya faru, wannan waye wannan? Yace manzo Allah ne. Yace Muhammadu ne wannan? Yace shine. Yace ai kashin mu ya bushe. Yace ƙwarai kuwa, domin ba yadda za ku yi da annabi wannan. Yace to me shawara? Ba ni shawara, me kake gani? Yace ba shawara, inda zaka tsira kai abokina ne, zo mu je in baka aminci wajen annabi. Nace aban aminci akan kaza aban. Yace to mu tafi. Yace to amman tsaya, ɓuya. Ya ɓoye shi, ya je ya ɗauko taguwar annabi, ya hawo, ya ɗoro Abbas a baya, wai duk dai ya bashi tsari, saboda shi ya san musulmai yadda suke jin haushin Abu Sufyan, idan suka kama shi kashe shi za su. Ya taho da shi ko ya ɗoro shi a taguwa, yana nufin ya je wajen annabi. Sai na Umar yana hangowa, ya san me ake nufi, ya taho a guje, saboda shi ma ya maza ya riga. To shine fa sun kawo kai, ya Abbas ya shigo bukan annabi kenan. Sai na Umar yana shigowa, yana numfashi, yana nishi. Ina shigo Abbas ko ya ce ya Rasulullahi, a bani amincin Abu Sufyan. Annabi ba a tambaye sa abu ya hana, bare wanda ya fara tambaya. Shi kuma sai na Umar ya shigo yana numfashi kawai, yana numfarfashi da takobi a hannunsa. To sai Abbas yake cewa da sai na Umaru, dan bai taho ta adiyin ba, domin shi ma Abu Sufyan ya haɗu da annabi ta can kakanninsa, sai na Umar ma ya haɗu, Abbas ko amman annabi ne. Sai a can akwai inda suka rubuce ce dan ba ta wajen Abu Adiyin ya tobo Umar shine kake so ka sare kansa. Sai na Umar ya ce haba Abbas, ai ban zaci wannan magana za ta fito daga irin bakinka ba. Ni wani Abu Adiyin ya dama? Yace wallahi ba abin da yake damuna sai abin da dattijan nan yake kai manzo Allah. Yace wallahi san da ka musulunta na fi farin ciki da a ce ubana ne Khattab ya musulunta. Saboda me? Saboda na san musulunci ga yafi daɗaɗawa annabi. Shi ne aka yi magana wani na rana da wani Abu Adiyin. Wannan irin abin da yawa annabi nake so in sare kansa. Manzo Allah ya shiru bai ce musu kala ba. To manzo Allah ya kalli Abu Sufyan yace yanzu Abu Sufyan har yanzu baka yarda Allah ɗaya bane? Yace ana yarda Allah ɗaya ne. Da dai Allah yana da wani Allah, da dai wani Allah Muhammadu ba Allah ka bane, to yau da ya amfana mana wani abu. Ana yadda Allah ɗaya ne. Sai ce to baka yarda ni manzansa bane? Sai ce wannan ce har yanzu ina shakku. Shine sai na Umar ya ce law fassal nara asaka la zala shakku kullu. Yace da mun yanke kanka da duk wani kokonto ya gushi. Sai na Umar shi numfashi ke kawai sa kansa. To sai Bilal ya ce mahalan ya Umar, innamal huda hudallahi. Yace hankali Umar, shiriya ta Allah ce. Abu Sufyan ya juya ya ga Bilal ne yake ga Umar haka, ya san waye Umar, ya san kuma Bilal baki ne, bawa ne. To anan ma ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah. Ce yanzu musulunci ya kai, yanzu Bilal ne yake ga Umar haka, kuma yayi shiru din. Maza Allah ya ce amunan kowa ɗaya yake, sai wanda ya fita kawa. To wani kaulin anan ya musulunta, wani kaulin ma sai da aka shiga to budin Maka shekara ta 8 sai aka yi wannan budin Maka daga hijira, wanda shine wanda Abu Sufyan ya musulunta a wannan wajen.